Ina za ki je ne haka naga kin ci kwalliya haka, kin yi make up ɗinki haka kamar za ki tafi Lagos?
Kai, ai in gaya maka, kasuwa ce za a buga ta wacce ba a taɓa buga irin ta ba. Kai, kayi kuɗi fa.
Tun yanzu ma ba zan fara dariya.
Ka warke kawai, ka yi dariya.
Alƙawari ɗaya za ki mun, ni waya kawai nake so ki canza mun.
Waya?
Eh.
Kai, waya kawai kake so? To ai in gaya maka, ba ma waya ba. Duk abin da baka taɓa tunani ba sai ka same shi akan wannan sabgar da za a buga. Kai, na kusa da kai ma sai ya san ka samu kuɗi.
Sista, bari in tambaye ki mana dan Allah. Wa ita wannan matar buhun shinkafan nan haka kike fama da ita a gidan nan, ta bi ta sa mana ido ta tsane mu.
Kai ma ka faɗa. A kai ma ka faɗa, wannan matar, wannan matar, ai in gaya maka, sa idan da take yi min a cikin gidan nan. Har gwara ma a yi min a waje. Wannan ai ta bi ta takura min, ta takura wa rayuwata. Dan ma wallahi ni daidai nake da ita. Warki ce ni daidai kugun kowa in gaya maka. Wallahi kar ka saurara mata. Ai bari, dan ma babanmu yana son mu. Yana ɗaure mana gindi. Baya bari ta raina ni in gaya maka. Idan ta zo tana yi min abu, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Yanzu kin san me abin yi? Ai dole tunda muna cikin gidan nan ne ma Allah ya dada ni na dawo ko? To ai dole mu ɗau mataki a cikin gidan nan, ba za mu taɓa zuba ido mu ga abubuwa yana faruwa da mu ba mahaifiyarmu ba. Ta sa mu a gaba, ta sa mana ido, ta tsane mu, ƙarya take.
Kai, me kake ganin za a yi?
Kawai mu haɗa ta da 'yan daba su sassara mana ita.
Shine daidai.
In kuma ba haka ba, mu mata shegen duka da kanmu.
Sassara ta. Ai wallahi abinda za mu yi mata kenan.
Shi hakan ma yayi.
Matsokaci.
A to.
A mafarki na.
Waye a ciki? Baba ne ko sistan ma oho. Sista! Kin san fa ka'idan mu, dan Allah ki fito. In baban ne ma ka fito dan Allah. Kai. Sista! Kai, sista! Kai, kai. Aisha! Baba! Oh, na gane wacce take ciki. Ai daga gani ma ita ce wallahi. Ita ce. Wannan masifa da mai taikama kuna da ka'idar ku Allah ana kakkarya muku doka a cikin gida, kai da gidan ubanka. To ki fito. Ki fito. Baiwar Allah. Ba fa a mana haka a cikin gidan nan fa. Mu fa ka'ida ce fa da mu fa a cikin gidan nan fa. Mutum ko kai dan gida ne baka wuce minti 5 a cikin banɗaki. Ko fitsari za ka yi, ko kashi za ka yi, ko wanka za ka yi. Ki daina mana haka fa gaskiya. Kina ji ina ta kwankwasa ƙofa ana ta magana kin yi shiru kamar wacce take naƙuda a banɗaki.
Ko kallo ba ka ishe ni.
Wallahi a'a.
Ko ubanku ma bai ishe ni kallo balle ya ce kai da kanka.
Ubanwa. Ubanwa. Uba fa bai fi uba ba fa in gaya miki fa. Ke fa ba uwar mu bace ba, dole in rama zagin da kike min, na rantse da Allah zaki zo. Kai. Lalle ma matan nan ko ubanmu, to bari sista ta zo in gaya mata duk abin da kika, wallahi Allah sai mun rama. Kawai mutum yana jin fitsari, ni na san wallahi Allah na rantse da Allah na so in mare ta ma. In baban ya zo in faɗi dalili zagin sa tai na zagi na dake ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar farko.
Yanzu kai har za ka ma yarinyar nan kishiya baka gaya min ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko. A bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta da tudun na tsira, sai dai kash, inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ka yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa? Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi, ta ina ne jan biro zai maka aiki? Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ka sake ta ta bar gidan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Ko ba ga ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi?
Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Dore, mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙara a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duk abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.